Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Billy Giro, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Umma da ke tsaye ta bi ta da kallo kawai, wacce sakowarta kenan daga sama. Ta ji faɗan da Abba yake, wanda tana jin faɗan ta nufi gurin shi ta zauna a nutse ta soma magana da shi. Kan ya yi haƙuri ya bar Saifuddin ya auri Sofi. Abba da duk ransa ya ɓaci ya ce, "Please Maman Yusra, kar ki ƙara ɓata min rai. Akan me zan bar shi ya aure ta? Baturiya ce fa, fitsararriya mara kunya. Wacce bayan tana samun sa a ofis bai ishe ta ba, har nan gidan ta fara biyo shi tana ƙoƙarin lalata min yaro a banza." Shiru Umma ta sannan ta ce, "Amma Alhaji, tunda har ta yarda za ta musulunta, please ka bar shi ɗin ya aure ta, ko don musuluntar da za ta yi." Maman Yusra, na fahimci dan ba ke kika haife sa ba shi yasa kika kasa hango abin da nake hangowa ko? Cikin mamaki da rashin jin daɗin maganar sa Umma ta ce, "Haba Alhaji, wace irin magana ce kake gaya min haka?" Ki yi haƙuri Maman Yusra, ba wai ina nufin ɓata miki ba ne. Ya kamata ki nutsu ki yi tunani, idan na bar shi ya yi auren, wace irin tarbiyya kike ganin yaran za su ɗauko? Ko kin manta gado a cikin jini yake? Duk abin da uwarsu ta yi shi za su na yi, ko ma su yi fiye da haka. Ba lallai ba ne su kasance masu kirki. Amma Alhaji, musulunta fa ta ce za ta yi. Ko don haka insha Allah Allah ba zai bar yaran su ɗauko wata banzar ɗabi'a ba. A'a Maman Yusra, ni na tabbata hauka kawai yake yi. Iyayenta ba za su taɓa yarda su bar ta da musulunta ba. Don haka ya isa, don Allah ba na son na sake jin wata magana. Daga haka bai jira mai Umma za ta ce ba ya fita. Umma da ta bi shi da kallo ta yi shiru har ranta ita kanta ba son auren take ba. Da dai wata ce a cikin Hausa Fulani ba Baturiya ba, da za ta fi jin daɗi. Amma Saif ɗin ne ya ba ta tausayi. Ganin baya son Zara aka tirsasa mishi auren, amma gashi yanzu ya saduda. Suna zaune abin su ƙalau, bai taɓa kawo wani ƙorafi ba ko kaɗan. Haka ta so Abba ya tausaya mishi wannan karan a bashi dama shi ma. Tashi tai ta leƙa ta windo, ga mamakinta ta hango motar Saif ajiye bai tafi ba. Wacce tunanin da ta yi kenan don bata ji tashin motarsa ba. Fitar Abban kawai ta ji. Nan ta fita ce ta same shi a cikin mota ya haɗe kansa da sitiyari sai kuka yake kamar wani ƙaramin yaro. Cikin rarrashi ta ɗago fuskar shi tare da share mishi hawayen, sannan ta kama hannunsa suka koma daga ciki. Suka yi zaune a nan falo kan doguwar kujera tana kallon sa. Cikin yanayin damuwa ta ce, "Saif, ka yi haƙuri. Ka ji? Ka san halin mahaifinka, idan ya faɗi magana baya canjawa. Kuma tunda har ka ga auren nan ya ƙi yiwuwa, ta yi ba alheri ba ne a gare ka." Saif da ke jin wani ƙululun baƙin ciki a ran shi ya girgiza kansa ya ce, "No Umma, ki daina faɗar haka. Musulunta fa ta ce za ta yi a kaina. Ta yaya ba za ta zama alheri a gare ni ba? Kawai dai Abba ne ba zai bar na aure ta ba. Umma, na rasa me yasa kwata-kwata Abba baya son farin ciki na." Haba Saifuddin, ka daina faɗar irin wannan magana haka. Ai duk duniya babu mai son ganin farin cikin ka irin shi. No Umma, zan dai fi yarda duk duniya shi ne baya son farin ciki na. Akan kawai fa yayi farin ciki nake nuna muku muna zaune ƙalau ni da wannan abar, bayan ko kaɗan ba haka ba ne, sam bata cikin tsarin rayuwata. Ina yin haka ne kawai don yayi farin ciki kuma na yi mishi biyayya. Saboda ina ganin in muna zaune da ita farin ciki, ina ganin in muna zaune da ita zaman lafiya, hakan zai sa ya bar ni na auri Sofiya, amma sai gashi a banza. Umma da ta ji wani abu a ranta ta yi shiru tana kallon shi. Sannan ta ce, "Me kake so ka gaya min Saifuddin? Kana nufin kai da Zara babu wata kulawa a tsakaninku? Kana nuna mana ne kawai?" Of course Umma, ni ba na son wannan abar. Dan duk ita ce silar lalata min komai. Abin da ya fi sauƙi ma a gare ta, idan ta je wannan ƙauyen kar ta dawo, ba na son sake ganin ta a gidana. Umma da ke kallon sa bata ce komai da shi ba. Tana kallo har ya tashi ya fita. A ranta tana tunanin kenan ko cikin da suke zargin Zara na ɗauke da shi kusan hasashen banza ne suke yi. Dan yanayin maganarsa kaɗai ya nuna mata kamar babu wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakaninsu.
Ashe ranar ba fushin masu ciki ne ɗebo Zara ta zo tana faɗin ita ta gaji da auren ba. Zancen gaskiya dai ta zo tana gaya mata. Nan ta numfasa a hankali za ta tayi, sai ganin Saif ta ya dawo ya zauna yana kallon ta. Ya ce, "Please Umma, ba na son Abba ya san gaskiyar zaman da muke yi ni da ita. Na fi son na ci gaba da bin sa a haka har Allah ya sa wata rana ko zai janye rantsuwar da ya yi ya bar ni na auri Sofi." Umma ta ce, "Saif, ba na tunanin abbanka zai taɓa janye rantsuwar da ya yi. Haka kuma Zara idan ta je wannan ƙauyen ba dawowa za ta yi ba, ta tafi kenan kamar yadda ka buƙata." Yanayin fuskarsa kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "No Umma, na canza shawara ne akan samun auren Sofi. Wallahi zan iya jure komai. Ki bar ta kawai ta dawo. Na ɗora daga inda na tsaya, ko Allah zai sa na yi nasara." "A'a, dawowar Zara ba za ta amfane ka da komai ba. Don babu nasara a cikin yaudarar abbanka da kake son yi. Kawai ka je ka sake wani tunanin." Daga haka ta tayi ta bar shi nan gurin, ya bi ta da kallo cike da damuwa a ran shi. A ɓangaren Zara kuwa, a lokacin da ta haura sama, kai tsaye ɗakin su Nusaiba ta je ta zauna kan gado. Tare da haɗiye kukan da take ji, wanda ita kanta bata san dalilin zuwan kukan ba. Dan ta san maganar ta ɓata a Abba rai. Da ta san haka ne da bata biye wa Saif ba, sai dai ta bar tsarinta akan idan ta je Rimin Dako ba za ta dawo ba, wanda ko yanzu kuwa hakan ne kaɗai mafitarta. Nusaiba da ita ma duk faɗan da Abba ke yi ya iso kunnenta. Ta zo ta yi zaune kusa da Zara cike da mamaki. Ta ce, "Lalle sister, me yake damun da har kika yadda ya je da ke gurin Abba akan neman alfarman auren wannan baturiyar? Ko ba kya son sa ne? Ai ya kamata ki yi kishin sa a matsayinsa na mijinki." Shiru kawai Zara ta yi tana kallon ta, ta ki ce da ita komai har Umma ta zo ta same su. Zara na ganin shigowarta ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta ce, "Na dan Allah a yi haƙuri, shi ne ya ce na raka shi. Ban san maganar za ta ɓata ran Baffa ba." Umma ta ce, "Ba komai, maganar ta wuce. Sannan ke Nusaiba, idan har za ki je ɗin to ki shirya. Dan direba na zuwa ba zai tsaya jiran ki ba, sai dai su yi tafiyar su shi da Zara." "A'a Umma, Allah yanzun nan zan shirya." Nusaiba ta faɗa wacce ta yi saurin buɗe wardrobe ta ciro kayanta da za ta sa, sannan ta kalli Umma. Cikin maraice fuska ta ce, "Please Umma, tun da ranar Sunday sister za ta dawo, ni ma zan ɗebi kayana mu kwana a can sai mu dawo tare." Umma ta ce, "A'a, ba zai yiwu ki yi missing ɗin Islamiyyar yamma ba. Sannan kuma gobe ta zo baki samu zuwa ba kwata-kwata." Ba tare da Nusaiba ta musa ba ko nuna rashin jin daɗin ta, ta yi tafiyar ta zuwa banɗaki don ta watsa ruwa, duk da ta yi wanka da safe da za ta je Islamiyya. Umma kuma zama ta yi a hankali kusa da Zara tana kallon ta kawai. Ta kasa ce mata komai. Bata san me yasa ba, haka kawai sai tausayinta take ji. "Inna, lafiya?" Zara ta tambaya wacce ke kallon Umma a nitse. Umma ta sauke numfashi a hankali tare da faɗin, "Ba komai, kawai dai idan za ku tafi da akwai turarurrukan fesa da kuma na wanka da nake son baki ki je da su a matsayin tsarabarki da kika kai musu. Bayan haka za ku biya gurin Hajiya ku ɗauki Yusra, don na san tana buƙatar zuwa ita ma. Ɗazun ma na kira Hajiya na sanar da ita. Sannan da akwai shawarar da nake ɗan yi a raina. Idan na yanke shawarar to wataƙila gobe zan je Rimin Dako ɗin. Wataƙil kuma ba zan je ba, sai dai na tura direba ya ɗauko ki." Ku kaɗa mata kai Zara ta yi, wacce ba ta son Umma ta je ɗin, duk da bata san dalilin son zuwan nata ba. Amma gwanda ta tura mata direba kawai, don shi tana iya dagewa ta ce ba za ta dawo ba, tunda yanzu bata san makomar alƙawarin Saif da ya yi mata ba. Ga rayuwar gidan nashi ta ishe ta gaba ɗaya. Gwanda kawai ta yi zamanta a mahaifarta inda ake ganin mutuncinta. Daga nan idan ta samu yadda take so, yayan nata ya sake nema mata makaranta ta ci gaba da karatunta. Ko da kuwa school ɗin da yake karatu ne za ta iya kasancewa a garin. Dan so take ta yi ilimi sosai ta waye, don ta samu damar cika burinta a kan Saif. So take koyaya sai ya yi nadamar tsanarta da ya yi. Ko da direba ya zo har Nusaiba ta kammala shirin ta tsaf. Umma ta ba Zara abubuwan da ta ce, sannan ta raka su har mota ta nemi musu Allah ya kiyaye hanya. Da fitar su gidan ba zarce ko ina ba sai gidan Hajiya. Suka ɗauki Yusra sannan suka kama hanyar Rimin Dako.
Cikin motar tsid ba mai cewa komai tsakanin Nusaiba da Zara, kowa da abin da ke zuciyar shi. Musamman Nusaiba da ta rasa gane kan yayanta da Zara. Ita da take ganin kamar sun fara ƙaunar juna, sai gashi sun wani je sun samu Abba kan neman alfarma auren wata banzar baturiya can. Har da Zara ɗin. Abin ya bata haushi da har yanzu yayanta ya kasa fita a harkar wannan baturiyar. Bayan Umma da Abba duk ba mai son alaƙarsa da ita. A hankali ta sauke numfashi tare da kallon Zara cike da niyyar yi mata magana. Sai ta ga karatun Kur'ani take a wayarta. Hakan ya sa ta yi shiru bata ce mata komai ba. Sai buɗo Kur'ani ta yi ta ma a wayarta ta soma karantawa. Har suka isa Rimin Dako. Dije suka samu a tsakar gida, ta zo a guje cike da murna ta tarbe su da karɓar kayan da ke hannun suka shiga ciki. Yayin da Inna ta washe baki ta shiga yi musu sannu da zuwa. Ba su sami yayan Zara ba bayan nan ya koma school. Amma kawunta yana nan wanda da kanshi ya zo har ɗakin Inna shi da Inna Dije. Suka yi musu ya hanya kuma suka baro su Umma. Suka ce suna nan ƙalau, sun ma ce a gaida ku. Kawun Zara ya ce, "To muna amsa, ya kika baro mijin naki?" Ya tambayi Zara a cikin harshen Fulatanci, wacce sai da ta sunkuyar da kanta ƙasa, sannan ita ma cikin harshen Fulanci ta ce mishi yana nan ƙalau. Bayan sun gama gaisawa ne suka hau suka bar ɗakin. Dije ta kawo musu abinci da kuma lafiyayyar furar da aka dama musu. An saka ƙanƙara ta yi sanyi sosai. Suka ci suka sha, sai hira suke ta yi a tsakaninsu. Su duka, wacce har Inna da ta kalli Zara wacce har Inna suke hiran, wacce da ta kalli Zara wani farin ciki take ji sosai a ranta. Ganin yadda Zara take ƙara kyau, ko ba a faɗa ba ta san tana cikin ƙoshin lafiya. Sai yamma sannan su Nusaiba suka tafi ita da Yusra. Ranar Lahadi Sab ya ta buɗe idon ganin Zara ta dawo, amma shiru. Har ya kwanta bacci babu ita, babu alamarta. Gashi a gaban shi Umma ta tura direba ya je ya ɗauko ta, amma har washe gari shiru. Bayan ya shirya zai tafi asibiti ya biya gida a tunaninsa ko ta dawo. Dare ne ya shine bata samu komawa gidan nashi ba. Dan da shigar shi gidan ya samu motar da aka tura direban ya je ya ɗauko ta da ita. Amma da ya shiga ciki babu alamar Zara ɗin ta dawo. Dan bayan ya je ɗakin Umma ya gaishe ta, yana fitowa ya tafi ɗakin su Nusaiba. Bai samu kowa ba, su Nusaiba ba sa nan, sun tafi makaranta. Ya buɗe har ban ɗaki wai ko Zara na ciki, amma bai ganta a ciki ba. Jiki a saɓule ya bar gidan ba tare da ya iya tambayar Umma ina Zara ɗin take ba. Tun yana ganin abin kamar wasa har aka share kusan sati guda bata dawo ba. Duk ya shiga damuwar rashin dawowarta da shi kansa bai san dalilin hakan ba. Wanda tunda Umma ta ce mishi babu nasara akan yaudarar Abba da yake son ci gaba da yi, sai duk ya ji ba zai sake yin hakan ba. Zai dai yi wani tunani akai kamar yadda Umma ta ce mishi. Shi yasa yake mamakin to me yasa duk ya damu da rashin dawowar Zara. Da kullum sai ya duba laptop yana kallon sauran bidiyon ta da bai zauna ya gani ba. Wani abun sai ta ba shi sha'awa, wani abun kuma haushin kansa da tausayinta yake ji. Dan kar ya ga lokacin da ya bar mata Kiti, irin wahalar da ta sha da ƙoƙarin ganin cewa ta kula da ita. Amma yana dawowa jin ta ɓata da kuma ɓacin ran ganin ta sha ruwa, bai bar shi ya tsaya wani bincike ba, kawai yanke mata hukunci. Hukuncin da duk ya ji ashe bai kyauta ba. Da ya duba abubuwan da suka faru a wannan lokacin, da ba zai yanke mata wannan hukuncin ba, amma ɓacin rai bai bar shi ya yi tunanin dubawa ba ma. A hankali ya sauke numfashi tare da rufe laptop ɗin da ke gaban shi, wanda yanzu gaba ɗaya ya gama duba gaba ɗaya bidiyon da yake da su. Yana rufe laptop ɗin ya kwanta a natse tare da lumshe idonsa. Duk ya bi ya rame kan damuwar da ke ranshi na tunanin mafitar samun auren Sufi da ya shiga, wacce kullum cikin karanta sakonnin da ta turo mishi a wayar Jamil yake. Har kullum tana cikin damuwa da tambayar ya ake ciki. Dan a tunaninta amincewar da ta yi za ta musulunta, shikenan ta ƙwaci kanta. Kuma shikenan sun fita daga matsala. Take Abba zai amince ya bar su su yi aure, sai gashi ta ji shiru. Har kiran Jamil take ta yi a waya, amma kullum abu ɗaya ne yake bata, wato haƙuri da kuma Haƙuri kawai yake bata akan ta kwantar da hankalinta. Ta kasa samun ainihin abin da take son ji. Gashi sosai take gudun sake jawo wata matsalar. Da Saifuddin za ta kira ta ji komai daga bakin shi, amma sanin irin kashedin da Abba ya mishi, kamar yadda Jamil ya mata bayani tun farko, yasa take tsoron kiran shi. Wacce ko text ɗin da take turowa a wayar Jamil take turawa. Iyakaci sai ya karanta, duk abin da ya faɗa a Jamil sai ya mata reply. Dan sosai yake gudun ɓacin ran Abba. Baya son ya sake wata hulɗa da ita wacce za ta jawo Abba ya mishi baki. Wani lokacin har lambar ta zai zauna ya ta kallo yana jin kamar ya kira ta. Amma tuna da furucin Abba sai ya sa dole ya kasa kiranta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.